Zazzaƙan muryarki mai kama da sautin algaita. Ba zan so in daina jin wannan muryar. A koda yaushe ina burin in kasance tare da ke.
Da sannu zan baka kulawa irin ta musamman ta manyan mutane irinka.
Babu shakka fasali da kyawun tsarin surarki sun zama ƙugiyar fusgoni zuwa soyayyarki.
Sanki da begenki sun riga da sun yi nisa a cikin zuciyata.
Ni da ke tamkar rai da numfashi ne.
Ɗaya ba zai kasance ba sai da ɗaya.
Transfer kamar ya transfer.
Batirinmu ne yelo, kuma muke da buƙatar mai caji.
Numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu.
Rufe da bata da kyawun hali, sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Yaisa!
Ina cikin wani hali, ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and Wonderful Movie brought you a big blockbuster movie. Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu, yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. Why the battle begin on unprepared ways? Why the battle begin? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma dai wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyan nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet the same time they become an enemies. How could that possible? How could that tease? How could that be a meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Baban Nan Suleiman, One Boy. Watch the movie and find the saga, how this could be a path at the way. Rai da Numfashi.
Aiye ga biki yanayi a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lafiya, a gidan mato, je ka kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne, wai yaya za a yo a gida, kata kata na Sai a yau tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato, wai yaya ne?
To, mai girma hakimi ne ya turo mu daga birni.
Na'am.
Duk kulle-kullen da kuka yi a wannan fada mai albarka da naɗe-naɗe da kuka yi ba bisa ƙa'ida ba. Ya ce duka za a sauke ku baki ɗayanku.
Alhamdulillah.
Sannan ga sabon mai gari zai maye gurbin ka yanzu.
Kwaɗo, bincike fa muke yi.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Saboda cewa duk abin da kuka yi muna sane da wannan. Kun gabatar da abu ba daidai ba. Sannan kuma dukkaninku mutane ne ku masu laifi.
Ke ka, ni ɗin nan, ni na san waccan fadar na kuma san wannan fadar da aka kora yanzu. Duk bayanin da ake nema zan yi shi, wallahi ba zan saurara wa kowa ba.
Dakata.
Na san
Kai da kake ganin ka, ka fi kowa laifi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Zan zo kanku. Zan zo kanku.
Kiran sallah fa nake a masallacin
Kuma ni ne sarki, ni nake kira a garin.
Za a zo kanku. Kai.
Dan haka kuma Sauka.
Sai an ba ce ka sauka ne.
Tashi.
Hattara. Sauka mana aka ce.
Wuce waje.
Sauka.
Abin da ci.
Kai, wuce.
Subhanallah.
Wuce ba, wuce waje.
Dawo daga nan, dawo daga nan. Kuma can ba komai. Kuma can din ba
Waje. Waje za ka wuce.
Yara ki. Hattara.
Bele bele.
Ya aka yi ne mutum?
Wallahi lafiya lau, ya garin ne?
Na ga ka zo da
Mutuniyar ce ai wadda nake gaya ma na ce ai kwantar da hankalinka.
Wannan yakuwa ce daidai kwaɗo.
Ina wuni?
Kai, bari ki ƙara kallo na dai. Ya.
Alo.
Allah ya sa na yi mata. Allah Ba ai da ganin ta ai.
Ba ta da matsala na gaya. Ba ta da matsala.
Ai waye ya ce? Ke kin san setting. Ko ba haka ba? Yanzu ka san me za a yi? Yau.
Eh.
Yau ɗin nan. Wuni za ka yi kana zirga-zirga da motarta.
Amma dai akwai mai ko.
To kuma motar mai kuɗi. Ai ba a rasa mai.
To, bari ni in je to bari in baku.
Ka san je ka ka kewaya.
Eh, bari in je. Bari in nosa.
Je ka kewaya.
Yayi mutumina.
Ni zan Zan hau mangwaro na yau lubiya zan tsinko.
A fito lafiya. To yayi a fito lafiya.
Yawa. Ya.
Lafiya ƙalau, ya gida?
Ya ake ciki?
Ah.
Ya na ganka ka fito, ina mutum?
Na fasa a ciki shi da mutuniyar gaya maka ai ɗage masa kafa na yi.
Allah.
A kai.
Yanzu dai barinsa kai can dai ya ƙarasa goge-gogen.
Barinsa na yi tunin mun gama magana da ita. Ai zuwa kai harka wai yanzu ma so nake in je in samo musu lemo in taho in kai musu.
Matara.
To da Allah abin da zaka siyo din.
Eh, Allah da gidana bari to in je in dawo.
150,000. Gaskiya a halin yanzu a ina za a same ta? Har 150,000.
Ni dai wannan makumbar ban yarda da ita ba. Kwandala ba zan yi ta ba, billahi da ba zan yi ba. Sai dai idan Allah ya sa an yi naɗin ka dawo to a iya samun kuɗi a hannuna, amma a yanzu dai.
Kuma ka amanta ba da aka zo ɗin ɗan yanke-yanke da muka ta yi, ko ba haka ba ne? Ka cinye tunkiya uku, tumakai na kenan. Haba ya labai. Tumaki na uku fa ka jinye. Da wata juya akuya.
To mai gari yanzu kyauta da zobe za ka masa?
Duk kwana uku, ai ba zobe ba ne, ai wai tuna mashi ne ai. Duk kwana uku sai an yanka. Duk kwana uku sai an yanka. Haba ya labai.
Haka kuka ce?
Ba wai haka muka ce ba. Ai abin da ya faru ne. Ina zaka?
Ranka dai ai ba a haka ba ko?
Eh.
To kai magana mana.
Da ina zaka?
Kuna nema ku ɓata min lokaci na a banza.
Haba ranka dai. Mu fa masu yi ne mu ma.
Kuma ka tabbata mu masu yi ne.
Ni kuma abin nan zan fi kowa son a daidaita abin nan, a yi shi cikin
Alhamdulillah na Mariya.
Musamman da yake kaga ni ne musabbabin haɗa abin nan.
Saboda Allah.
Ka gani? Tunda ni ne na silar haɗa wannan zumuncin, ya kamata a ce ta hanya ta an haɗa wani abu mai kyau.
Ba mu karɓe ka jigari jigari ba.
Yawwa. Ka gani? Kowa yana da buƙata a abin nan.
Allah saboda annabi, abin nan yanda aka ɗauko ta baki shi, yanda aka ɗauko cikin girma, to a kwashe shi a cikin girma.
Mun yi maganar nan zaka so ka bani kujera in hau in zauna.
Yadda aka kawo abin nan ta girma da arziki aka ɗauko shi.
Madalla.
A ƙare shi ta girma da arziki.
Madalla.
Ni ma ban ƙi hakan ba, amma gaskiya in dai ba a samu dattawan garin nan ba, akwai matsala.
Dattawa ya wuce mu.
A'a, haba, haba ma kawo.
Kai baka da fahimta wani lokacin.
To.
Wai Ni yanzu na fi tausaya kaina saboda waɗannan mutanen wallahi ban san irin abin da za a shirya mun ba.
Anya kuwa.
To, mai tsaron mutu dai an ce wai shi yake maho. Amma da kake magana wai kana tausaya kanka, kai kaɗai ne mutum? Mu ba mutane ba ne? Duk da dai alhamdulillah mu dai ba mu da abin da za a ce Allah wadai ko?
A'a.
Yawwa. Amma dai dole mu ma mu yi.
A'a Ɗahiro, a'a Ɗahiro. Sai kai mun wannan Ɗahiro kuma.
A tsaya da Allah. A'a. Ɗahiro kuma?
Kai.
Ba za ka bani mutuncin da ba ka kira sunana ba?
Yanzu duk maganar wani rawani ai ka a jingine shi tukuna.
Bayan laban ba ga yadda kuke ba.
Ka jingine shi. Ko ba haka ba ne?
Ba ga tuni ma na cire abin nan sashi sama ba.
A'a. To ai kowa ya sai dariya.
Za ta zub da ruwa, ba zan yi mamaki ba.
Ba wani abu mamaki ba, wani abu ne sabo ba.
A to.
Ni abin da nake tunani. Anya waɗannan mutanen da kuke gani ba kuwa anya ba damfarar mu za su yi ba.
Sarkin kira kuma bayanin fa abin duba ne fa.
Mutanen nan anya hakimi zai yi wannan abu.
To ina ganin a shawarce.
Hakimi zai yi.
Bari in same su in ce kuna zargin anya ba damfara suka zo ba.
Kaga za ka nuna za ka yi halin ko kaga halin na munafunci ko? Halin munafunci.
Ai dan mu fita Dan mu fita daga
Waye aike ka? Uban waye aike ka?
Shi kaikayi.
Kuma kan mashekiya.
Masheki.
Ga ka ga waje.
Jika.
Bismillah.
Eh mu ji ba matsala ma jika.
Kana shan kwana ka tafi. Ni kuma sai in je in ce zuwa ya zagi hakimi.
Allah ya maka albarka.
Alhamdulillah.
Yau ka ajiye rawanin limanci. Ka shiga ka irin ka zama
Ai kowane dan adam yana da fari yana da baki.
Ka zama Ka ga shi ma ya zama ya nuna ba shi ba kai kadai ka iya munafunci ba.
Sai ba ga dama ba.
Za ka yi naɗi na ce a nemo hafizin Qur'ani.
To masha Allah. Yanzu kaga gida yayi kowanne shiri yayi kyau. Ko ba haka ba ne?
To wai tsaya tukuna. Kun ga dai gashi komai yayi kyau. Yanzu matsalar fa ita ce, me ya kamata mu yi wanda zai ringa zuwa yana dawowa? Ma'ana shine kun san ni fa ban yarda da talauci ba. Na ɓannin jini ban da ko sisi. Saboda haka dole shi mun kakalo wani abu da za mu ringa yi wanda in kuɗi ya fita zai ringa shigo mana mu ringa yin ɗan wani kasuwanci. Ko ba haka ba? Saboda a ciki za mu rinka samun abin da za mu ringa biya wa 'yan matan mu bukatu. Haba malam. Ai, a'a.
To yanzu abin da za a yi, ko ba haka ba? Dole mu nemo a daidaita. Mu siya mu bayar ake kawo mana balance.
Wannan kuɗi zai janyo a samu kuɗi a haɗa su a harkar a siyi shiya a yi business shine ai a sa kuɗi masu kauri shine.
Kullum fa za a kama balance fa.
To wai tsaya. Ai a daidaita sahu ina jin balance ɗinsa baya wuce 2,000. To kuma ka duba ka ga fa mari ta yarinya ta ce kuma ko iya angul tana shan ta 2,000 a rana ɗaya.
To, ina jin ku.
Kai, Zan yi shawara kawai abin da ya kamata a yi shi za a yi kawai. In na zauna na yi shawara ni na san lissafin da za a yi.
To.
Allah wallahi kai.
Ka kawo shawara wallahi wanda a yi business ɗin nan. Wannan a Daidaita Sahu me zai yi.
Kana da matsala wallahi. Me yasa za ka yi mun haka? Me yasa za ka yi haka? To in ke kawo mata in ke kawo yanda za a yi kuma kai kana ga yanda ya kamata a yi.
Kai mutumi na kai baka gane ba ne. Ya za in tsaya wani harka wani Adaidaita Sahu? Wani irin Adaidaita Sahu? Kai fa ka ce mun mutumin nan yana da kuɗi. Yana da kuɗi kawai ya zaro shi a yi shiya malam.
To na ji, a cire harka a daidaita sai a yi ya.
A yi shiya a yi business. Wani irin wani harka a daidaita da za a samu 10,000 20,000. A gaskiya ba da ni ba. Ba da ni za a yi wannan harkar ba gaskiya.
To ban gane Ban gane ba.
A sama a yi shiya a yi samu a harka a haɗa kuɗi a yi business shine. Eh?
To.
Kai fa ka ce min wannan mutumin fa akwai kuɗi a hannunsa, kuma ka ce min dinkim ne baya ganewa, kai kuma sai ka tsaya kanka ya kulle.
Ina zuwa Na gane me kake.
Eh.
Na gane.
Allah mutumi na.
Tara tara.
Eh bada.
Yanzu ita shiyar kamar nawa zan an gazo shi ya kawo a zuba?
Yanzu abin da za a yi, ka ce akwai kuɗi a jikin mutumin.
Kuɗaɗe kawai ga mun ya kamata a yi.
Sai a samu wata miliyan 2 ko 3.
Ko? Sai a nuna masa kuɗi za ta fito da shi.
A nuna masa Kuɗi za ta fito da shi, za a samu kamar shida ko wani abu.
Yanzu zan je na same shi.
Bari mu bar nan, yana ciki. Kana gaya mu.
Same shi.
Ranka daɗe, tsayen nasara sai za shi gida.
A wajen ƙaramin banasare ba? Amma kuma babban nasara ai sai ya fita farauta. Kamar yadda na zo gari ban san kowa ba, gani kuma na zama basarake ba.
Wannan shine ka zo garin su kafi su rawa, in sun je garin ku yaya za su yi? Sai ka sa musu suna Salamatu Salamu.
Na Mariya, na Mariya. Alhamdulillah.
Wato, ranka shi daɗe.
Na'am.
Ni ne nan mai magana da yawunka.
Kwarai da gaske.
Ya kamata duk wata magana da ta taso sai ka wakilta ni, sai in yi magana da in isar da ita. Ko ba gaskiya ba?
Wannan haka yake, na Mariya. Ai ka fi ƙarfin komai a wannan gari.
Yawwa.
Na Mariya, na Mariya. Zan baka dama.
Gaskiya ne.
Wadda tun da kaga kai ka kamun abincin nan ina kwance a gida.
Alhamdulillah.
Ban san da shi ba, amma gashi na tsoma hannu na ƙara tsomawa. Duk sun jiƙu da mai kenan.
Eh wallahi, kaga da yake ku daga can hawa kuke da hannun dama da hannun hagu duk kake ci kenan.
Ha, haka muka gani ana yi.
Eh, a yayi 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 da kuka gani ana yi ku.
Eh. In Allah ya taimake ka ka samu dama ka tsoma hagu, to tsara da dama kenan.
Eh, haka ne.
Eh.
Haka ne.
Saboda ajiye safaya. Eh, sannan kuma abin da nake so da kai, ka taka a hankali. Dan idan ka fiye zaƙewa a cikin wannan abu, kaga ko iyali na dai muna abu da su, naga ta fiye zaƙewa ina taka mata birki.
To, yanzu dai ni duk ba wannan ba. Tunda ka kawo zancen iyali, ya za a yi mu kawo iyalin namu nan garin?
A dakata. Kana da inda za ka ajiye su ne idan ka kawo su nan? Ni dai kaga a matsayina na mai garin wannan gari, dole in na ka iyalina in sauke su a gidan sarauta.
A, ranka daɗe, ai duk inda basarake ya ajiye iyalinsa, na hannun dama in ya zo a nan kusa da su ike raɓa.
Tun da ka ce haka, to duk wanda yake cikin gidan sarautar nan dole in cire shi, saboda bai dace ba kwata-kwata a ce ba ka da sarauta kuma ka tare a gidan sarakai.
Allah shi taimake ka.
He.
Wannan yayi daidai.
Na'am.
Eh, na goyi da bayan wannan shawara taka ƙwarai da gaske.
Amma dai gaskiya shi yasa muka ce mu samu mu zauna, ko ba haka ba? Marƙabu zai bayani don abubuwan fahimci abin sosai ba.
Wato ni yallaɓai, yau ina ranka ne.
In gani.
Ni abin da nake so ranka ya daɗe. A wannan mulki da zaka shimfiɗa, shi wannan bawan Allah zai kasance tare da kai, ku dinga gudanar da mulkin nan tare.
Yawwa.
Abin da kaga ya cakuɗe maka.
Ta me?
Ku ci gaba da zancen ku.
A'a, gaskiya ne mana. Ya ake, me yake faruwa?
Batun cewa ai sarauta mutum da yake duba shi ba ne magana.
To, ranka shi daɗe, ni dai ina da nawa hangen.
Na.
Ka taɓa ganin an yi sarki guda biyu a gari ɗaya?
Ba ci da kai a sarki zan zo.
A'a, yanzu misali kamar tabarman nan ce. Idan ka ɗauko wata tabarmar ka shimfiɗa a kanta, ai ba za a ga ta ƙasan ba.
Gaskiya ne.
Ku bashi ya mulkin sa kawai, ka ai garaje, abu abun nan a hankali. Ka ai sauri. Yanzu nasara idan zai yi shiri fa, sai ga ya shekara 20 ana yin shiri.
Ni ban ji komai ba tun da aka yanke wannan kuɗi, har yanzu ban ga komai ba.
Magana kwantar da hankalinka za a yi.
A fara ba da kuɗin, in aka ba da kuɗin sai mu yanke me ya kamata a yi, a ga kuma me ya rage a cikin shirye a sauka a baku kujera.
Ba daɗi.
Ranka daɗe, ni shawarar ma da nake son in bayar. Gani nake ranka daɗe a tattara a samu ɗan wani abu na haya. A kama maka gida, ka bar gidan sarautar nan ka koma ciki.
Ehe,
Kafin a ga abin da halin da hali
ka ji gaskiya.
Na Mariya. Kowane Mariya kake? Akwai abubuwan da baka sani ba. Shi yasa muka ce inda muna tare da shi zai gane hanya.
Eh, haka ne.
Wannan gida na sarauta da kake gani, kakana ya gina shi.
Eh, ai duk mun sani.
Babana ya gyara, ni na zauna. To
Ai duk mun sani, ai duk kakanmu ɗaya, Annabi Adamu, ai duk kakan kowa ne, ko ba haka ba ne?
Ba wannan ba.
Eh.
Ba wannan kakan ba.
Kowa.
Ba wannan.
Ni dai yanzu ina ga zan ibo matata da iyalina za mu tare a gidan sarauta.
Ya haka ne ya kamata a yi.
Wai ina mutumin ya shiga ne? Shiru.
Garba Gabi yana can yana burin masa.
Ya harba ya nosa fa.
Jira nake zo ma ni da kankane shi kaga. Wallahi ina kallon ta a fim ji nake kamar ina kusa da ita.
Wai ina mutumin ya shiga ne yau?
Ah, can yana buge-buge ne gara kenan.
Ya yi mamaki. Har uku fa.
Jira nake zo ma wallahi dan daddadime shi ma ni. Kai, yarinyar nan mutumina idan ina kallon ta a fim ji nake kamar ina kusa da ita.
Ai yarinyar nan ta yi.
Inna lillahi.
Assalamu alaikum. A'a.
A'a. Bele bele.
Bele.
Ku kuma nan mana.
Ba kai kaɗai ba ne ba.
Bala'i. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Sannan madam.
Ya kaga wannan mulin?
Ana gani.
Ya kaga nan din?
A'a. Baje koli.
Sunan wani abu ko kubima.
Bele bele.
Bele bele.
Wannan ita ake kira guga ɗaya cika tulu 10.
Allah mutumina.
Allah wallahi.
Allah mutumina. Sai yau kayo
Ka san me za a yi?
A Idan za ka kuma?
Banki ɗinka. Billahi lazi zuwa zan ɗauko likitan ajiye shi a ƙofa.
Me zai yi?
Idan ruwa sai an ƙara ma wajen botiki uku.
To ka ƙyale shi in na faɗi kwa kira wuhi.
Ai ni yanzu ina ganin yadda za a yi.
Tashi mu tafi. Dan ta gama da shi billahi lazi mu za ta afka.
Wallaha.
Ku ban wajen sha iska.
Bele bele.
Inna madanni.
Bele bele.
To bele.
Ka huta mutumina.
Allah ya rufa asiri.
Ka huta.
Kai manya. Manya a baku naku daban. Mun gara alƙiyama shanu. Kai. Malamalin babban riga fantasiya da cika sharuwa. Ya aka yi ne? Ga lemo na ka miki yanzu ki sha. Wanne za ki sha, wannan ko wannan?
Ruwa zan sha.
Ruwan?
Eh.
Ni ɗin mahi nake nema amma. Haba.
Yawwa.
Manya a baku naku daban.
Sai ka fasa min kai ai.
Ba fasa kai ba ne. Ai kirarin ki ne. Giwa. Giwa baka
Lafiya? Menene? Kan kake ciwo?
Na. Me a cikin jakakki ne?
Ah, ban zo da jaka ba. Lafiya?
Ba kuma ki shigo da mushe ɗakin nan ba?
A a a a.
Gaskiya tun a nan na fara ganin matsala wallahi.
Ina toilet ɗinku zan zagaya.
Ye?
Zan zagaya.
Ina?
Toilet.
Akwai wani a nan waje.
Okay.
Eh, je ki wancan ɗin. Kan uba. Ban gara alƙiyamar shanu. Wallahi tsoron corona ma nake wallahi kar ta zuba mu. Wallahi tallahi nan zai ta zuba mun corona ta cutan.
Ni abin da nake gani. Barkabu. Muna magana ka yi shiru ka je ka zauna. Wannan fa abin gaba ɗaya duk ci gaban mu ne ba ni da kai. Kuma Allah ya kawo mana su. Abin da za mu tsaya ne mu daddale ba sai jama'a ko sun leko sun gan mu da ni da mu da su ne muke haɗin bakin nan ba.
To banda abinka duk wannan abu ai kai ka jawo shi. Da a ce ka sallame mu ka ba mu kuɗin mu tuntuni ba mu tafi mun ban muku wannan garin ba.
Yanzu dai tashin tashi na baya da kai baya da kyau. Abin da ya wuce ya wuce.
To.
Menene za a baka wanda za a bayar ku shiru ko ba haka ba kai?
Eh, ba shakka.
Ya sunan kama na wane ne?
Na Mariya.
Na Mariya.
To. To abin da nake so kuɗin nan fa ba wasu kuɗi ne masu yawa ba. ₦200,000 ne kacal.
A ranka ne. 200,000?
Sun yi kaɗan ko?
A'a, sun yi yawa ranka ne. Habba.
Ni ai ba dan ma ni gani nake ma kuɗin nan 200,000 ma sun yi kaɗan.
Kai
Kujera ce fa guda fa.
Markabu.
Alhaji.
Zo nan mana Markabu mai magana.
Ai zancen in zo mu wata magana ko wani abu Alhaji. A yi ta wara-wara 200,000.
To ka rage musu wani abu.
Yawwa.
Na Mariya, saboda da ka saba ki a wannan lamarin, zan iya rage musu ₦20,000. Kacal.
To, wani lokaci ne ya kamata a cike maka kuɗin?
Shi ne abin da nake tambaya ne.
Wani lokaci?
Ca kai ka tsaya sai mun baka tukun ka fara ko kuwa sai ka gama tukun. In ka ga mun
A he an gama.
A'a, idan an gama komai ka koma kan kujerarka sai a cike mana.
Allah kai mu. Markabu.
Kwarai kuwa.
Allah kai mu. Amma fa duk yadda za ku huda duk abin da za ku yi ko a gaban su ne in doka ta kama ta kaina ka yi.
Wato ina kuke ne? Kun ga idan ne wasa da dukiya to ku ɗauka ne wasa da raina ne.
Na fa san abun nan ƙarshe mu ne da biyan buƙata. Ko ba kamar kai ne?
Ba ma irin ka.
A to! Sadaka ba zancen wasa al'amarin nan. Amma mu koma kan kujerar can tukuna.
To ba a yi sa aka ce yanzu a ba da wani abu ba wanda in an ebi motocin nan guda 35 za mu haɗa wani zanga-zanga ne wanda duk garin nan za a rinka yawo a ce wannan sarki da aka wannan dakaci da aka kawo bai cancanci wannan kujera ba saboda irin ayyukan da yake yi na kurakurai.
Ai ta ba ma yi, ba ma yi. Ba ma yi, ba ma yi, ai ta yi. A to, ka gani?
Yanzu na fahimci abin da ake Na Mariya.
Yawa, to shine ai. Eh.
Don Allah don Annabi wannan shirin da aka yi.
Yayi.
Kada yan birni yan gari su san abin da ake.
A to ina na su sani.
To a cire yan wani garuruwan da kasa a cire wasu. Wanda a na san halin su. Yan birni ne.
A'a.
In ba a ba su da yawa ba za su
samu kuma a samo tifofi.
Sa, ga wannan na cire daga jikin motar da ka sa in gyara kuma ban san ina zan mayar da shi ba.
Na gaya muku in za ku ciro abu ku dinga yi masa lamba. To yanzu wannan daga ina kika ciro shi?
A jikin motar ban san ina zan mayar.
Kai Allah, wannan abun ne yake ta ban wahala na rasa
inda zan sa shi in na sa ta nan magana ba.
Allah ki yadda shi kawai. Tafi ki yadda shi da Allah.
A jefar?
Jefar da shi.
Injiniya.
Injin Allah.
Ya kake? Wato an kwatanta min nan garejin ne?
Na'am.
To shine na ce bara in zo. Saboda ina tafiya sai in ji motata tana ɗaɗɗaukewa tana an bani matsala haka. In ce bara in zo a duba min ita.
Jakin take ma? Eh to. Bara mu duba. Okay. Jamila kai. Jamila, Zariya. So, zo nan. Yawa, Zariya, kashe, kunna mu ga. Yawa.
Yawa, to ka ji ko tana ɗan jekin haka. Da Allah ɗan duba min.
To. Kashe ta. Kashe. Ai, Allah ya taimake ka. Wato, ban da Allah ya taimake ka ka zo guri na. Kaɗan ya rage injin ya buga.
Allah.
Oga, wannan motan fa spinal cord ɗin shi ne ya samu matsala.
Ha? Ka ji ko?
Spinal cord.
Ka ji ko?
Spinal cord ɗin motan ne
Ka ji ko? To ai na gaya maka dama.
Dama mota tana da spinal cord ne?
Au, kai baka sani ba?
Sa, na gama sacin ɗin motar financial springing ɗinta ne ya samu matsala. Ya yi condemn sai an sauke shi gaba ɗaya.
Ka ji ko?
Oga tana shan mai.
Eh, kwanan nan tana yawan shan mai gaskiya.
To power amp ɗinta ne ya ƙone, ya samu matsala.
Ka ji ko? To gashi power amp ɗinta ya buga. Shine abin da nake gaya ma ni kaɗai ne.
Wayanda za ka tadda kowa yana yin aikinsa a ɓangaren da ya ƙware nake sa shi ya yi aikinsa. Kaga wannan inda ya ƙware daban da wayannan, gashi kowa ya kawo min report ɗin abin da kuma haka ne motar ka abin da yake damunsa.
Gaskiya ne, ni ma abin ya burge ni saboda gaskiya na daɗe ban ga inda ana aiki a ga mata ma a ce sun iya aiki kamar wannan garejin ba. Abin ya burge ni matuƙa.
Ba wai alfahari muke ma ba, mu ba ma faɗar mu wasu ne, ba fata muke yi ma ba.
To wannan Ta kware akan injiniyarin ɗinta da duba menene yake ƙarin inji ko ya
ƙyasƙyas yake a inji ta sani.
Wannan ɓangaren wayarin da tashin mota da duk
wani abu da yake wani magneto na wani abu nan sa wannan.
Shi kuma wannan kafa, inda ɓangaren
kafa ne. Ina gaya ma ba alfahari nake yi ba, duk garin nan ni kaɗai ne garejin da in ka zo ba za ka samu wannan matsalar ba.
Gaskiya na ji daɗin da na zo na ga wannan gareji, kuma Allah ya sa mu dace, saboda daga ganin su za su yi abin da ya kamata, don ban taɓa tsammanin ina da matsala da mota ta kamar wannan ba.
Subhanallah.
Amma bisa yanda suka yi ta bayani na gamsu.
To yanzu abin da yake da akwai, ranka ya daɗe.
Ku je sai na neme ku.
Wala ni saura kaɗan kuma da dariya. Allah na kuna faɗa wasu abubuwan da kaina ma ba zai ɗauka ba, ni ban san shi ba ba.
Kai dai bari kawai.
Kai in ba da abu me ma ka ce?
Power am.
Power am.
Shi ya samu matsala ya kwanda.
Me kai power am cikin mota?
Ai shi ne.
Ke ba hada wani wai spinal cord.
In ba ga oga ka ba ya dan ba mu wani canji ne, mun gama yanzu zai ba mu 500. Dole mu faɗa haka kawai. Kin san oga in ba mu ci haka ba bai zai dan ba mu wani abu mai nauyi ba.
Kamar kin sani.
Ai kun bani dariya ma sosai wallahi, wani abu kuke faɗa ma wanda ni kana ba zai ɗauka ba, ni ban san shi ba ba.
Ba dole ba.
To kai in ba hakan aka yi ba ya ka ga ya kamata.
A ƙwarai ko gaskiya.
Kwana 2 zuwa 3 za ka ban.
Shikenan, ba matsala.
Confirm motar ka normal ka zo ka ɗauke ta.
Yanzu abin da za mu yi, bara in maka transfer koda na 180,000 ne.
A ka ba mu kuɗin complete mu je mu siyo
kayan aiki mai ma aiki.
Kika ce kin ji kamar yana maganar 400. Ki ji yana maganar 40,000. 40,000.
Ai mu bai fiye ba mu 500 biyar ba. Idan da kuɗaɗen sa a can a
Ya sa mu kuma muka duk abin da ya zo kwakwalwar mu.
Injiniya, complete fa kake cewa?
Complete za ka ban kuɗin, zan je in siyo kayan aiki ne tourist authentic. Na gaya ma tukumbo, zan siyo tukumbo in maka aiki.
Ba ni account number ɗinka. Menene account number ɗin?
Yawwa, gashi 00 23.
Ke in ba haka aka yi ba, ɗazu ma fa na cire wani abu daga cikin motar nan na kai masa. Ya ce wai in je faɗi. Ni kai na ban san daga ina na ciro.
Shi ma bai san aikin shi ba.
Ke ne kawai a yi sha'ani.
Ai ana muna
Allah ya ji kan masu motoci.
Muna shan rigima a gurin nan ai kai.
Salamu alaikum.
Sa. Allah taimake ka oga.
Kai, ya na ga babu kowa ne? Ina wayannan yaran?
Wallahi ranka ya daɗe, tun jiya wallahi mun yi dare da su ana ta aikin gyaran wannan mota, to da aka gama aikin sun tafi gida, amma ban san me ya hana su fitowa ba wallahi, tun da dai ba wanda ya zo.
A'a, haka muka yi da su? To ni ba zan lamunci wannan ba. Duk inda suka je ba za su zo sai sun gaya min a ina suka tsaya. Har ƙarfe 1 mutum bai zo aiki ba, wani irin abu ne wannan? Ni ba zan yarda da sakarci ba, ba zai yiwu ba.
Wala ba wa'anda suka zo daga cikinsu ko ɗaya ba wacce ta.
Na kwana.
Kai, ta wurin daga ina kuke? A ina kuka tsaya ne? Karfe 1 ba ku zo aiki ba, me haka?
Sa aiki ne ya riƙe ni.
Kai, ko aiki fi kuke yi ne? In kun tashi daga gareji nan ko barikin kuke zuwa ku yi? Ha? To wani irin aiki ne a ce ba za ku zo da wuri aiki ba?
Mu ɗan yi wanki ne a gida ne.
To daga yau, bisa salatu wani kadan ƙara samun ku da kun mun fashi gaba ɗaya koran ku zan. Kun kiyaye ko? Ba ku je ku shirya ku fito aiki.
Rufe mana fuskar ka. Yawwa.
Hello? Ah, ranka ya daɗe, yallaɓai. Ranka ya daɗe, ai yallaɓai, motar ka na ga an gama komai, ka ganta nan ma, duk abin da za an gama komai. Inda kaje mu tasa mun gama komai, abin da ya rage mana kawai ina gaya ma kai ne ka turo mana cikon kuɗi ka zo ka ɗau mota. Ranka ya daɗe, komai mota da ka ganta ma ba lallai ka iya gane ta ba. Mota ta yi randandan, ta yi ragal. Kawai abin da nake so kawai ka turo mana ragowar cikon balas ɗinmu, kawai ka turo a ɗauki mota. Amma mota ba wani abin da mota ta yi zanzan da abin da ake so mota ta yi. Eh, yallaɓai, ai ba zan gaya ma magana, yallaɓai, ka zo ma daga gani da kanka. Kawai ka turo balas ɗin nan, shi muke jira, amma mun gama komai yallaɓai. Motar nan ni kai na yadda ta tsorata ni da na kalle ta. Mota ta yi ran ɗan ƙwarai ku. Eh, an yi komai komai, ai yallaɓai za ka yaba. Aka tabbatar da ni ƙwararre ne ni, gaskiya ne. Godiya nake. Eh, a dai wannan lamba account ɗin da na turo ma ita za ka turo. Eh, to shikenan yallaɓai. Yawwa. To ina jira.
Yallaɓai.
Sweetie na, ɗakin ganna a gareji, Allah Allah nake in ɗan ƙarasa in je in watsa ruwa in to. Kawai kin san na son ki, na damu da ke da yawa. Wallahi sweetie, ai kar ki damu. Ai a jike nake, na samu kuɗi. Aiki ya zo an abu ne, kawai ki zo gareji, daga nan sai mu fita mu ɗan je mu ɗan tafi holiday. Yawwa sweetie. Wallahi sweetie, in ban ganki ba bana jin daɗi. Wallahi Allah ko sweetie na. A ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya. Kai, menene?
Yunwa muke.
Yunwa muke ji.
A kai, shekarar ku guda kuna aiki a nan duk ba ku iya ba?
Ko kari ba mu yi ba fa.
Sandan na koyan aiki, ƙarago ɗaya ake ba mu tun safe har dare. Ku ba za ku yi haƙuri ba, ba ku iya aiki ba, da haka za ku yi lalaci kuke so in dinga ba ku abinci kuna ci ku lalace?
Wallahi ciki na ya kuge yake min kamar an haɗa mun gobara a ciki wallahi.
Ni ido na ya ma fara juya ne.
Kai, ku nan, ku je ku sai ɗan wake na 200. Maza ku sai ɗan wake na 200 ku ci, maza ku dawo bakin aiki.
200 mu uku.
Kuma mu uku?
Yawwa Alhaji, faka nan, faka nan. Yawwa Alhaji, faka. Faka Alhaji, yawwa, salamu alaikum. Sannu da zuwa.
Assalamu alaikum.
Alhajin Allah.
Na gajiya.
Sannu da zuwa.
Ya aiki?
Na gajiya. Na gajiya. Alhamdulillah. Me yake faruwa ne?
Nan ne garejin Mato?
Eh, ai nan ne, nan ne. Ai ni ne ma Mato din.
To masha Allah, ashe ban bata ba. To an mun kwatance ne kuma an zuzuta mun ku kan kun iya aiki. Idan ka kula da mota ta za ka ga an fara aiki.
Eh, na gani wallahi.
To a wani gareji ne sun bata min aiki kuma sun bata min rai. So an ban labarinka da irin ayyukanku. Wannan ya sa na garzayo na taho.
Na'am, to me kake so a yi ma? Fana bitin za a yi maka ko kuwa?
Kaga an fara fenti. So kuma sun ɓata min aiki, saboda haka na taho gurinka zan nunnuna maka duk iya abubuwan da nake so kai.
Ah, it's too late. Allah ya taimake ka ma da ka garzaya ka tona. Wallahi tallahi.
So zan nunnuna ma ne?
Ba wani abu, mun ka nunu dan nunnuna mun. Ba wani abu.
Da ke ne a Daidaita Sahu ya da ke.
Ya Daidaita Sahu ne da ke ka ko aka ake fama. Kaga wannan ma. Ta wannan laka ma suka shafa ma nan. Kaga Laka suka shafa ma.
laka?
Ai ina sun zo su lalata ma mota. Kaga nan ko kai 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 kai. Ta wannan ma ainihin ta subhanallah.
To ai in ka zagayo nan ma za ka.
To nan.
Kaga nan duk kaga nan gaba ɗaya ma an fasa mun.
Kai nan gaba ɗaya wannan A a a.
kuma a garejin.
To wannan ƴar ɗauka za a samu. Wannan bambar. Kai kai. To aka wannan ƙafafuwan ma kamar da akwai cin ruwa a jiki.
Ba cin ruwa ba ne, haka aka ɗauko ta.
A haka aka ɗauko ta?
Haka aka ɗauko ta. Ai ta kwana biyu ba.
Ok, gaskiya ne.
Saboda haka dai ga ayyukan.
Ba wani abu, kar ka damu. Na gani kuma Allah da zan ma abin da zaka ji daɗi. Kai farin ciki, wani ma sai ka kashi
gareji nan, domin mu aiki muke ingantacce, nagartacce, saboda haka shi isa aikinmu yana da kyau.
In dai mutum ba zai so kansa ko ya so a jihunsa ba, za mu yi masa aiki mai kyau. Saboda haka yanzu wannan duk wannan kwaltar da suka sa maka da wannan abin da suka zan cire shi in kankare in gyara ma motar ka, in ka zo sai ka kasa ma gane motar ka ce.
To haka nake so ai.
Yawwa.
Hakan yayi kyau.
Yawwa.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba.